بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Yan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya mai sake dawo da mu wannan darasi na Alkur'ani mai girma. Muna cikin Suratul Anfal, muna kan aya ta 59 zuwa 60, wa iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl. Yau ana 28 ga watan Ramadan, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama 1446. Kafin mu ci gaba akwai tambayoyi. Wannan yana cewa, assalamu alaikum malam, Allah ba da ladan faɗakarwa. Mutum ne ya sake wato matar shi, kafin ta gama idda ya nemi ta dawo, ya maida ta, ita kuma ta ƙi. Malam, za ta iya auren wani daban? To, kamar mai tambayar na ga bai san kansa ba sosai. Mutum ya sake matar shi bata gama idda ba sai ya dawo da ita, kuma yana magana za ta iya auren wani daban. To me kenan ya dawo da ita? Ba aure ne ya dawo da ita ba? Ba ta da daman ta auren wani aiki. A ta ki daban, maganar auren ya dawo da ita kuma yana nan. Ai dama ba ita ta saka aka yi sakin ba ko? Saki ai mallakar miji ne. Yauwa, dawo da mace ma mallakar miji ne. Uba ma ba shi da mallakar dawo da mace, babanta kenan. Ita kanta ba ta da ikon mallakar dawo da kanta. Wanda aka ba shi daman ya dawo da ita kadai shine wanda ya aure ta. Yanzu da za ka sake mace sai babanta yana can gida ya ce na dawo da ita, ai ba za ta dawo ba, saboda ba shi yake da mallakar ba. Ko ba ku gane maganar ba? Ba shi ne da mallakar sake ba, ko ba shi ne da mallakar dawowa ba. Wanda ya ce ya sake shi ne ya ce ya dawo da matarsa, kuma ya dawo da ita bata gama idda ba. Ba wani mutum da yake da wani kuma iko wai zai hana, ko ita matar ta ce taki, ba ta da wannan right. Balle ma a yi maganar wani aurenta a wani gu. Wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihin. Mazajen su ya Allah ya ce su ne kaɗai suke da yancin dawo da su. Idan namiji ya buɗi baki ya ce ya dawo da matarsa, to ta dawo, babanta bai isa ya hana ta dawo ba. Ina fata dai an fahimta. Duk wannan harka ce ta jahilcin da mutane suke yi. In ya riga ya ce ya dawo da ke, to maganar kin kima bata mata so ba. Kamar yadda ba ke kika sa aka yi sakin ba, kin ki kina so sakin da ya aku, kin ki kina so kuma dawo ma ya dawo. Wannan shine kawai. Illa iyaka in za ki yi abin da waliyai za su shiga ciki, to wannan kuma wani abu ne babin maslaha ce. Amma su ma ba su da ikon hana ta komawa gidan mijinta. Ta yi ƙi, wannan zancen banza ne ba. Ko ba gane ba? Ba ta da wannan yancin ma na cewa wai ta yi ƙi ba za ta koma ba. Ai dama ba ita ta ce a abin nan ba, shi ne ya ce ya dawo da ita. Daga ranar da ya ce ya dawo da ita, inda ba ta gama idda ba, kuma sakin ɗaya ne ko biyu ne, inda ya ce ya dawo da ita, to tana nan da aurensa. In ku ta kuskura ta auri wani, to ta yi aure kan aure. Na yawwa, kawai jahilci yana damun mutane, suna yin abin da suka ga dama.
Cikin addini, wai taƙi kuma har gaya mana yake wai taƙi. Ina ma tukunna ta samu daman ƙi ko kuma abin, balle kuma a ce za ta je ta sake ta aure wani akan wani auren. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam, da fatan kana lafiya. Ga tambaya kamar haka. Janaba ne ya kama, da na je wanka sai na manta da janaban, sai na yi wankan soso da sabulu, sai na yi alwala, sai da na saka kaya sai na tuna cewa ban yi wanka ba, ban yi wankan janaba ba. Shin to shin ya matsayi kenan ko ya matsayin wanka nan?" Kai ko kace mana ba kai wanka ba, kuma sai ka tambaye matsayin wanka, ko ba haka yi faɗa ba ne jama'a? Ya ce bai yi wanka ba, to kuma me yaushe za ka tambaye mu matsayin wankan ka, tunda kai da kanka ka ce ba kai wanka ba? Na a wankan soso da sabulu ai ba wankan janaba ba ne. Shi ma ya ce bai yi wankan janaba ba. To ai kaga ba mu da wata magana da za mu faɗa, kawai ba kai wanka ba. Yanzu kenan sai ka je ka sake wanka, ka yi wankan janaba. Wancan kan da kai wanka ne na kwalliya. Ya ce, "Malam, a taya ni da addu'a, wallahi ina son aure." A ba wanda ya sa ka rantsuwa kana son aure kawai. Kuma malam, wallahi mata sun fi mu son auren. Dan yarinyar da nake zuwa wajenta ta ce mun fa tana mugun son aure. Ta ce mun idan ba ta yi aure ba, ta ce mun idan ba ta yi aure ba zuwa shekara to za a samu matsala. Malam, ka taya mu da addu'a, wato Allah ya ji kan iyaye. Dama ai ba a ce maka aka yi maza ne kaɗai suke son aure ba. Ai yadda namiji yake da sha'awa, haka mace take da sha'awa, ai halitta ce. Saboda haka kowa yana da wannan sha'awar. Don haka wajibi ne a bi hanyoyin da ya kamata a sauƙaƙa wasu al'amura domin a rage fasadi, kuma yanzu yadda take barazana cewa in wannan shekarar ba ta samu aure ba za a samu matsala. To ai watakila matsalar shine in ba a sa ba a shiga wasu halayya na munanan ayyuka, kuma al'ada ce kadai za ta zo ta hana yin auren, ba wai mazan ne ba a samu ba, ba kuma matan ne ba a samu. Yawa iyaye sun ɗaure ma al'adu gindi, sun zauna a kai, don haka ga 'ya'ya nan suna son aure kuma ga al'ada ta zo ta hana. To daga nan in ba a yi sa'a ba sai a shiga fasadi. Allah ya sauke. Wani ya ce, "Assalamu alaikum, da fatan malam yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ƙara wa malam nisan kwana mai albarka, amin. Malam, babana ya saka wani fili da gidansa a kasuwa, yana neman Allah ya sanya albarka a ciki, wato a ciki. Allah ya to yana son sayarwa dai kenan ko? To Allah ya kawo masu saya. Na biyu ya ce ya sa gidansa a kasuwa a Yola, ni na dawo Gombe, Allah ya sa albarka a ciki. To can ma dai ka sayan ake son aiko. Yana neman addu'a Allah ya ba shi aiki mai kyau wanda zai zama alkhairi a gare shi, ya rinka to Rinka kyautatawa, ina ganin rinka kyautata ma iyayensa. Allah Ubangiji ya ba da aiki mai albarka. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam." Allah, kamar masu rubutun iri ɗaya ne wannan. Allah ya ji kan mahaifa, amin. Malam, dan Allah ina son ku saka ni cikin addu'o'inku akan buƙatar, wato kamar haka: Mun kammala jarrabawa, muna jiran sakamako, a samu cikin addu'a. To Allah Ubangiji ya bada sakamako mai kyau. Na biyu ya ce, "Malam, zan fara neman matar da nake so na aura, a sa ni cikin addu'a." Farawa kan aiwa sai an saka cikin addu'a, mutum da ka je ka fara mana kawai. Amma kafin dai ka fara, ka roƙi Allah ya maka zaɓin abin da ya fi alheri. Ya ce Allah ya bashi ta gari. Na uku ya ce, "Malam, akwai abin alkhairi da nake fata wato baffa baffa ya mini, a sani cikin addu'a. Allah ya sa malam ya sha ruwa lafiya." Wasu takardun duka na neman addu'a ne, kuma addu'a kan muna yin ta gaba ɗaya, muna roƙon Allah ya karɓa mana. Muna cikin wannan aya, mun fuskanci ƙalubale da yawa wadda ayar ta mana su a cikin karatun da muka yi na waye dole kun mastata'atu ko mun fuskanci ƙalubale iri daban-daban, musamman ƙalubalen da yake gabanmu yanzu ƙalubale ne na siyasa, wadda ita muka ɗauka cikin abubuwa guda biyar wadda za su ba mu wannan al'umma ƙarfi, a ce tana da ƙarfin yin abubuwa. Akwai ƙarfin siyasa, akwai ƙarfin tattalin arziki, akwai ƙarfin wato aminci, akwai ƙarfin soja da jami'an tsaro. Duk waɗannan al'ummar musulmi tana da buƙatar abin da zai ƙarfafa su. Wasu maganganun, kamar yadda muke cewa lokaci yana ƙure mana su, ba za mu iya samun mu yi bayanan da duk muke buƙata akan ayar ba. Za mu tsallaka wasu abubuwa tunda mun fahimci, mun faɗi wasu abubuwa, sai mu kalli kuma menene al-makhraj, wato mafita. Za mu fara taɓa wasu abubuwa akan mafita. Mafita ɗin tukunna, akwai abubuwa kamar guda bakwai wanda ya kamata siyasa ta kula da su, al'umma ɗin kuma su kula da su. Abu na farko akwai wato abin nan hukuk. Ya kamata siyasa ta yi lura da haƙoƙi, haƙoƙin kuma na ɗan adam. Sannan ita kanta al'umma ana buƙatar ta samu ikhlasi, ta samu as-sidiqu, ta samu al-ilmu, ta samu al-yaqaza, ta samu al-hazmu wa adamu taraddud, ta samu ma'rifatu qimatun nafs, sannan wazifatu sultan, sannan addu'a. Waɗannan manyan abubuwa da wajen kusan guda tara wanda su ne za a iya cewa mafita ɗin a cikin al'umma. Idan al'umma ta fahimci wannan kuma ta ɗabbaka wannan, kuma ya zamanto a cikin rayuwarta akwai waɗannan abubuwa, to za ta iya cin nasara. Amma idan muka zamanto cewa kawai yanzu ka ɗauki haƙƙi na ɗan adam, kusan mutane kamar ma ba su san ma menene haƙƙinsu ba, saboda siyasar ta bautar da mutane, mu mutanen sun bautu. Abinda bai zama ka yi magana ba ma sai ka fito kai ta rakaɗi a kansa cewa an ma kaza. Yanzu dan an gina asibiti, menene abin da a siyasance me abin da mutum zai zo gidan rediyo yana surutu an yi asibiti? Saboda bai san kansa ba ne, kuma bai san ma haƙƙinsa ba, bai san ma menene ba. Shi yasa gwamnatoci da 'yan siyasa duk sai suka ɗauka cewa alfarma suke mana. Ko ba alfarma ba ce, wallahi wallahi ba alfarma ba ce. Ba wani ɗan siyasa da yake mana alfarma don ya mana asibiti, ko don ka gyara hanya, ko don ka gyara makaranta. Wannan wajibi ne. To amma da yake al'ummar bata san me take yi ba, Shikenan, duk abin da aka ɗauko sai mutum ya zo ya ta abin nan ɗin shi. Kaga ai ta yin surutan da ba ma su kenan ba, wanda a ƙarƙashin siyasa, kowace ma irin siyasa ce, in dai ba ta Fir'auna ba ce, sai dai in siyasar Fir'auna. Amma kowace irin siyasa da ka sani, waɗannan abubuwa da za mu ambata, ɗan adam ya mallake su a ciki. Amma saboda jahilcinmu, kawai abin da bai zama ma mu zo ta abin nan ba, shikenan sai a yi ta yi, a yi ta ziga, a yi ta ziga ka, kai ne waliyin Allah, kai ne wane ne, kai ne wane ne. Kuma watakila ma in ba sa abu abin da aka yi ɗin, mai yiwa inda za a bi a tona, watakila in aikin ya kai miliyan 10 ne, watakila shi da ya saka aikin ya ribantu da sama da miliyan 10 a cikin aikin. Amma kuma ka zo kana ta ihun banza, kana cewa kai kaza da kaza ne, amma kaza an yi kaza, an yi kaza. Na farko, a ƙarƙashin kowace siyasa akwai hukukul insan, haƙƙin mutum. Wannan ba wai a'a ko kana musulmi ko baka musulmi ba, irin wannan siyasar da ake akwai haƙƙi. Haka ne ko babu? Akwai. Abu na farko, malamai suka ce haƙƙul hayat, haƙƙin karayu. A ƙarƙashin kowace irin siyasa da gwamnati take, haƙƙi ne ka rayu. Ita kuma rayuwa tana buƙatar wasu abubuwa kafin a ce ka rayu. Haka ne? Akwai buƙatar ilimi a cikin rayuwa. Ba za ka rayu kawai tantagaryar jahilinka haka a barka ba, domin duk gwamnatin da ta yi kuskure ta bar matasanta cikin jahilci, to shikenan za su sha mata ƙwaya, ko ba haka ba? Da za suka sha ƙwaya, za su yi ta'addanci, za su wargaza ƙasa, za su wargaza al'umma, za su zamanto ba su da amfani a cikin al'umma. Haka ne? To haƙƙul hayat, haƙƙi na rayuwa, a tanada maka ilimi, tanada maka lafiya, a tanada maka wurin da za ka yi karatu, waɗannan ruwan sha, wutar lantarki, a irin waɗannan, don su ne haƙƙul hayat waɗanda yanzu kana da buƙatar rayuwa da su. Haka ne? To amma sai ka ga cewa a yanzu mutane su fito su ta baragada. Shi Allah ya ce khalaqal insana ne wa wahabahu haqqul hayat. Allah ya halitta ɗan adam sai ya bashi haƙƙin rayuwa. Kafin ya kawo ka wannan duniyar, sai da ya halitta duniyar. Haka ne? Ya halitta duniyar, ya kuma shimfiɗa ƙasar, ya yi mata albarka, ya saka a ƙawataha, ma'ana abincin da za a ci duka, sai da Allah ya wannan tanadin. Sannan ya turo ɗan adam, ya ba shi haƙƙin ya rayu. A cikin rayuwar Allah ya saka wasu ƙa'idoji. Idan wani ya ta'adda akan rayuwarka, me za a masa? Akwai shari'a. Haka Allah ya tanada ko? Idan wani ya zubar maka mutunci, akwai shari'a. Idan wani ya maka ƙazafi, haka kawai ɗauki sunanka ya ɓata, akwai babi na Allah wanda ya kawo saboda ya kare maka mutuncin rayuwa. Idan wani ya taɓa ƙabilar ka ya ci mutuncinta, ya mata ƙazafi, akwai haƙƙi na shari'a. Duk waɗannan Allah ya yi ma ɗan adam. To a ƙarƙashin kowace irin siyasa da ake yi, akwai haƙƙul hayat, haƙƙin rayuwa, wanda ɗan adam zai rayu a ƙarƙashin wannan, kuma a ƙarƙashin gwamnatin da take mulki akan wannan siyasa. Saboda haka idan ta sama maka makaranta, ta sama maka asibiti, ta sama maka ruwan sha, ta sama maka abin nan wutar lantarki, to waɗannan za a iya cewa wani daga cikin haƙƙi na rayuwa ta sauke shi. Haka ne? To irin wannan abun idan da za a same shi, ko a ɗauki wani ɗan ɓangare guda ɗaya sai a je a yi, sai kuma mutane su fito su ta yin yabo, su ta faɗan abin da ba shi kenan ba. To sai gwamnatoci da 'yan siyasa sai suka ɗauka cewa waɗannan mutanen fa duk abin da muka musu yanzu alfarma ne, irin kamar da ba su cancanta nan ba. Har ma misali in gwamna ya gina abin da yana jiran wasu an masa godiya. Eh mana, idan ba a masa godiya ba, shikenan sai ya ja gefe ya tsume, ya musu kaza, ya musu kaza, ba a yi ba. To da kuɗin ka kai, kuɗin nawaye? Na al'umma ne.
Kuma kai ka nema ka ce za ka yi, da ka zo takarar neman zaɓe cewa kai za ka yi, ba haka ba ne? To kuma yanzu dan ka sauke mana wajibi, shi kenan ya zama wajibi sai mun maka godiya, kuma sai mun fita mun yi tallanka. Duk wannan abubuwan da ake ta yi kawai ana yin su ne saboda jahilci da rashin sani na al'ummar, tunda ta yadda ta zama jahila sai yadda aka yi da ita. To shikenan yanzu sai a fito wai in ba a yi ba shikenan sai a yi ta maganganu. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala shi da ya halitta dan adam ya ce wa huwa awwalu haqqin yadminu karamatal insan. Farkon haƙƙi da dan adam, ka duba fa, Allah shi ya halitta ka, amma farkon haƙƙi da ya ba da garanti a karayu sai ya ɗora ma kansa, ya ce sai ya maka wannan abun. Kuma babu Allah ba yana da buƙata ce na dole sai ya halitta ka ba, kamar yadda wancan yake da buƙatar dole sai ya yi shugabanci. Amma shi Allah da bai da buƙatar ko sai ya biya wannan, amma duk da haka da ya halitta ka sai baka haƙƙin me? Ya baka haƙƙin sai ka rayu, ya kuma baka haƙƙin kare maka mutunci. Ya faɗa cikin Alƙur'ani yana cewa qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum. Abinda na haramta muku a bayan ƙasa bayan na halicce ku, wanda ba ku da yanci ku yi mun shi, Allah tushriku bihi shay'an, kada ku haɗa ni da kowa. Wannan haƙƙi ne na Ubangiji. Idan kuka yadda kuka zamanto masu ɗayanta Allah, ko masu ɗayanta Allah, masu bin Allah, ya ce ku yi ma iyaye ihsani. A ƙarshen ayar sai ya ce wala taqtulun nafsa allati harrama Allah. Kada wani ya kuskura ya kashe wata rai wacce Allah ya haramta illa bil haqq. Yanzu ya baka haƙƙin rayuwa ko bai baka ba? Ya baka haƙƙin rayuwa, ya samar maka da abinci, tsirrai da duk abin da ka sani, da ruwan sha da iskar da zaka sheƙa da duk komai da ka sani, Allah ya sama maka wannan haƙƙin. Bai zama fa dole sai ya maka wannan ba, amma ya lizimta ma kansa. To akwai wasu haƙƙoƙi kuma da ya lizimta wa masu mulki, wanda ya na wani abu daga cikin mulkinsa ya ba su. A saboda mulkinsa ya shimfiɗa ƙasa, saboda mulkinsa ya ƙagar da kai, da mulkinsa da ƙarfinsa ya ce ya haramta a zubar da jininka, ya haramta a taɓa maka mutunci, ya haramta a yi maka kaza. Duk waɗannan abubuwa ya kakkare ka akan su. Ya ce kuma idan wani ya kuskure ya taɓa maka mutunci, to ga hukunce-hukuncen da ya kamata a yi masa. Wakilan Ubangiji a bayan ƙasa su ne masu shari'a, su shiga wannan matakin, sai sun sama maka haƙƙi, sai sun ƙwata maka haƙƙi, sai sun dawo maka da mutuncinka. Allah kenan ko? To wanda ya zo yake son ya mulki mutane, akwai wasu haƙoƙi wanda shi kuma Allah ya ɗora masa akan dukiyar mutane wacce zai musu. Na farko akwai zartar da wancan hukunci. Idan an cuce ka, ya sa a dawo maka da haƙƙi. In an taɓa maka mutunci, ya tsaya tsayuwar daka ya ga sai an kare. Kuɗinka ya sarrafa maka shi yadda ya kamata. Rayuwarka ya kare maka ita, dukiyarka ya kare maka ita, sannan gaban jikinka ya kare maka su. Duk waɗannan an ɗora masa, suna ake kiransu daruratul khamsa. Abubuwa ne na larura guda biyar. Akwai tsare maka rai, ko akwai tsare dukiyarka, akwai tsare mutuncinka, akwai tsare nasabarka, akwai kuma menene? Al'aqal, tsare ma hankali. Wannan shari'a ta tabbatar da cewa Ubangijin da ya ba wa masu mulki mulki su tsare waɗannan abubuwa. Wannan kenan. Abu na biyu, haƙƙul karama, shi ne ɗan adam a ƙarƙashin kowace irin siyasa yana da haƙƙin a mutunta shi a matsayinsa na mutum. Kai ba banza ba ne, ba za a taka ka a mai da kai banza. Ra'ayinka ba abun dubawa ba ne, mutuncinka ba abun dubawa ba ne, dukkan abubuwan da ka zo da shi ba abun dubawa ba ne. A taru a kanka a yi maka mulkin fin ƙarfi. Kaga yanzu siyasar ma tana dawa kamar mulkin soja. Sai a zaɓi wasu 'yan tsiraru waɗanda su kamar ba su da amfani, su aikinsu sai zamanto kamar irin in an ce a risa, sai mu ce, sai a ce to mun risa. An gane? A risa sai a ce an risa, shikenan sai abin da wani ya ce musu. Su ba dama ma su kalli haƙƙin ɗan adam.
In an kawo abin da zai cutar da mutane, su ne masu doka, kawai sai su rubuta. Wannan ba haka lamarin yake ba. Haƙƙul takrim ko haƙƙul karama, haƙƙi na mutunta ɗan adam da ‘yancinsa da matsayarsa, haƙƙi ne. Fa huwa mukramun inda rabbihi. Allah ma da yayi ɗan adam ya ce na girmama ɗan adam, na mutunta shi. Ko ba haka Allah ya faɗa ba? Walaƙad karramna bani adama. Wato mun girmama wato ɗan adam, mun mutunta shi, mun ɗaukaka shi, in ji Allah. Wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat. Duk waɗannan mun yi ma ɗan adam saboda mu mutunta shi, mu girmama shi a cikin sha'anin wato rayuwarsa. Su haka wanda zai zo ya baza mulki a kansa ta ƙarƙashin wata siyasa, to dole ya gane akwai karamci na ɗan adam. Yanzu abin da ake mana nan, ai za ka ga cewa ba a mutunta ɗan adam, amma ɗan adam shi ya sha rana, shi ya jefa ƙuri'a, da shi aka yi duk abin da aka yi. Wasu ma kamar yadda muka ambata cewa suna jiran sanarwar wai ka ci zaɓe. Idan aka sanar da ka ci zaɓe, hatta abun hawan su zo su ta boris da shi a gari, su cika kunnen mutane. Ko duk wannan abubuwan kai suke mutuntawa, kai aka jefa ma ƙuri'a, kai ake wa murnar kaci, kai ake yi ma wannan bore da abin nan yawo a gari da kunce salansar mashin da wane ne duka da ake saboda wa? Saboda ka ci zaɓe. Sun mutunta ka ko ba su mutunta ka ba? To amma sakamakon su yadda suka maka dan haka kai ma kake. Yanzu yadda wani ya yi boris har ya karye ko ya sha rana ko ya yi wani abu, yanzu kai ma gwamna ko shugaban ƙasa haka kake shan rana don ƙwato haƙƙin wannan talakan a matsayinsa na mai mutunci a wajenka? To ka dubi fa shi Allah yanzu da ya shimfiɗa ƙasar, ya girmama ka, yi maka wannan abun din, ya ce na azurta ka, na ɗauke ka akan tudu, na ɗauke ka akan ruwa, na azurta ka da tsarkakan abubuwa na abinci, akwai aikin da na ɗora maka. Amma ƙarewar karamci shine ka mutu akan wannan abun, ka zo kuma an saka ka a aljanna. Nawa ka biya Allah? Ba aikin da kai ma Allah fa har ya maka wannan, sai da ka fara ci, ka gane, kai hankali, ka balaga, sannan ya ce a wannan lokacin zan ɗora ma me? Zan ɗora maka doka. Kuma dokar ciki duk abin da na sharɗanta maka shine za ka iya yin sa, ba wai ba za ka iya yi ba. Idan kuma kai, zan karɓi ranka. Idan na karɓi ranka, ba zan barka cikin ƙasa ka lalace ba har abada. Zan ta da kai, akwai gida da zan baka na aljanna, gidan nan ba abin da babu a cikinsa. Ƙarewar karamci kenan. To yanzu kai ka fito, ka bi wannan, ka yi wannan, ka yi wannan, ka yi wannan, amma har yanzu gwamnati ta zo tana ƙaƙaba maka yunwa, tana ƙaƙaba maka cuta baka da magani, tana ƙaƙaba maka jahilci, kuma hakan ɗin tana ƙaƙaba maka karɓan kuɗaɗe na cikin ɗan abin da ka je kai aiki ko kai sana'a ko kai mata aiki ko wani abu, sai sun cire wani abu. Amma kuma duk da haka wannan bai sa an karamta ka ba. Za ka iya samun ciwo, watakila a same ka a yashi a bakin titi, ba motar da za ta ɗauke ka, kuma za a iya yi. Za a iya, ciwo zai iya kama ka, watakila a same ka a yashi ba ka da magani, kuma za a iya yi da kuɗin ka. Amma duka ba a yi ba. Ina karamci, ina haƙƙi na ɗan adam a siyasance? Wanda za ka ga wasu ƙasashen da ake cewa an karɓo aron nasu, ai ba haka suke rayuwar ba. An karɓo aron nasu da kuɗin suke wa mutane, kai hatta dabbobinsu suna tausayin su, ba ma mutane ba. Yanzu haka duba yadda ake zuba mutane a mota, duk dai ba suke wani abun nan ba ne. Yanzu a cikin gari ba a kai cewa a sake motoci ba, kawai a rinka shiga ana tafiya. Ka duba a faɗin airport fa, wani jirgin ƙasa ne yake yawo fa. Wai in ka sauka daga jirgin sama sai ka shiga jirgin ƙasa, sai ya zagaya da kai, kawo ka wajen immigration, a maka checking, a yi wane ne, a baka hanya kuma ka wuce. Duk kuma da dukiyar talakawa suke, da dukiyar ƙasa ake irin waɗannan abubuwa. To amma a nan yanzu kai borehole ma wani wanda yake na ga kana yi ka shikenan, ba ma wani abun nan ba, shikenan duk talakawa kowa sai ya fito saboda rashin sanin yanci, saboda rashin sanin kai, shikenan a fito a yi ta ihu, mu dai wannan gwamnati kaza da kaza da wane ne wane ne, kai ta ihun da ba shikenan ba, an cuce ka ba.
Saboda jahilci mu ba musamman abin da ya kamata a yi ba. To haƙƙul karama na girmama ɗan adam, za ga babu waɗannan abubuwan. Na uku shine haƙƙul hurriya, wato shine haƙƙi na samun ‘yanci, musamman a ƙarƙashin siyasar da ake yi. Musulunci ya faɗi wasu abubuwa, ya ce wanda ya kyakkyawa fali nafsihi, wa man asa'a fa alaiha, wa ma rabbuka bi zallabin lil abid. In kai kyakkyawa, ko yancin ka ne haka kai kyakkyawa, Allah dai shi zai sakan kama. Kai mummuna, Allah zai sakan ka maka, amma dai ya gaya maka cewa shi ba zai zalunce ka da komai ba. Single abin da ya kai kwabo, Allah ba zai cuce ka ba. Misali ƙwayar zarra ba zai cuce ka ba. Kaga kenan ma'aunin da Allah ya saka na baka yanci, na haƙƙin yanci, a ce da za ka yi mummunan aiki misalin ƙwayar zarra, ba zai ɓoye shi ba, sai ya nuna maka. Da za ka yi wani aiki kuma kyakkyawa na alheri misalin ƙwayar zarra, Allah ba zai jefar da wani abu ba, sai ya nuna maka. Ya nuna kana da yanci ko baka da yanci. Akwai yanci ƙwarai da gaske. To amma yanzu talakawa da ake mulkansu suna da yanci su ce ba sa son abu kaza kuma a daina shi a ƙasar? Na akan ba kwa so. Ai kun ka fito kuka yi zaɓen, ina hurriyar zaɓen take? Ku kuka yi zaɓe. Ya kamata a ce idan kun ce ba kwa son abu, ya kamata gwamnati ta haƙura duk yadda take son abu, saboda ai ana yi don suwaye. Eh, ka dubi Allah yadda ya shimfiɗa duniya, ya zuba kayan jin daɗi a cikinta da komai, amma ya ce a mizani na ko kayi mummuna ɗaya ɗayan nan, in baka tuba ba zan yi maka sakamako da shi. Ya yi adalci ko bai ba? Amma ya ce inda za ka tuba ka nuna min nadamarka, zan janye shi. Kuma idan na janye shi, gurbinsa ba zan bar shi a matsayin zero ba, sai na rubuta maka kyakkyawa saboda tubar da kai. Ɗayan kuma kyakkyawan da kai, saboda ina ƙaunarka da cikakken yanci da na baka da ƙaunarka da nake, sai in mayar da shi ya zama 10. Ka duba ba nafila fa, nafila Allah, manzo Allah yake bayyana cewa ga wani mutum yana nafila, lafiyarsa kalau, ya tashi da daddare ya nafila, amma sai ga shirar nan daren sai Allah ya ɗora masa zazzaɓi. Waye ya kawo zazzaɓi? Allah. Da dai kawo zazzaɓi sai ya ce wannan zazzaɓin da ya kawo, saboda na ɗora maka zazzaɓin ka kasa yin sallar, to sai in turo mala'ika in ce ka je ka duba fayil ɗinsa jiya da ba zazzaɓin nan raka'a nawa yi, ya yi kaza, ya yi kaza, to rubuta masa a yau saboda mu muka sa masa zazzaɓin. Kaga ko ba tamfurin shi zai biya ka. Shi Allah wallahi ko baka yi wannan tamfurin din ba zai biya ka. Ba maganar Allah ya saka da alheri, kawai ka ja bakin ka kai shi. Wannan rahama ce ta Ubangiji. Kaga dai baka yi attending ba a wannan ranar, amma kuma ya ce sai a baka. Wanda yana nuna maka kana da mai cikakken yanci na duk abin da ka aikata za mu biya ka, za ma mu ƙara maka a kai. To sauran ka biye ka je ka ƙi tamfurin kuma su ƙi biyan ka. A eh mana, ka je ka yi tamfurin, wallahi mu ma duk mun yi shi. Yawa, ka je ka yi, kai kuma tsaya ka yi aikin don halaliyarka. Kada ka ce to ai ga Allah, a mu mutane ne, matsayin Ubangiji daban. Wannan ita ce hurriya wanda Allah yake ba ma ɗan adam. Shi yasa wata rana Sayyidina Umar ya fito yana shugaban ƙasa, ya ga mutane ta kwararo ta ina ne ana ta farkowa, ga zafin rana irin na ƙasar Madina, zafin rana, ana son a ga shugaba, kowa yana son ya ga Sayyidina Umar.
Ya kalli mutane sai ya ce, "Mata ista'abattumun nas?" Ya gaya wa mutane da suke kewaye da shi, cabinet ɗin gwamnati, ya ce, "Ku yaushe kuka mai da mutane suka zama bayi, kuka sa su cikin rana suke fitowa suna shan zafin rana?" Shi bai yarda da wannan ba. Ya ce, "Yaushe kuka sa mutane suka zama bayi?" To yanzu fa in ba sa'a ba, wani zai yi taro ne sai ya saka mutane tun ƙarfe 10 ya ce su zo su zauna, sai kuma ya ƙi zuwa har ƙarfe 1 rana bai zo ba. Kaga wasu sun galabaita, bai kawo musu ruwan sha ba, bai kawo musu abinci ba, bai zo ya ba su haƙuri ba, bai ce a yi haƙuri ba, wani larura ce ta tsaye da shi. Haka kawai wai mulkin yake ji. Kuma lokacin da yake neman ƙuri'a ba haka lamarin yake ba. Ina hurriyar take? Sai ga malam da manyan mutane da limamai da masu mulki da masu rawani da talakawa da duk an shanye kowa a rana. Amma Umar da ya ga wanda ya ce, "Kai, yaushe kuka mayar da mutane suka zama bayi bayan uwayensu sun haife su ‘ya'ya ne su? Kowa ya kama hanyarsa ya tafi inda zai tafi, ya je ya shiga inuwa." Shi bai yarda da wannan tsarin ba. To yanzu ina wannan yancin yake? Shi ma babu shi. To kaga kenan wannan fa duka a ƙarƙashin siyasar da ake ta ihu a kanta, ba ta iya gane wannan abubuwan ba har yanzu a yi wa mutane abin da ya kamata. Na huɗu a ƙarƙashinta, haƙƙun ta'alim, haƙƙin a baka ilimi, a ilmantar da kai a matsayinka na ɗan ƙasa. Wajen ilimi ko jihadi za a tafi, Allah sai da ya sassauta, ya ce, "Wa ma kana mu'minuna liyanfiru kaffa, falawla nafara min kulli firqatin liyatafaqahu fi din ko wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahzarun." Ubangiji tabaraka wa ta'ala hatta a wajen fita jihadi ya ce dole annabi ya ajiye wasu mutane, su ba za su je jihadin ba, su ba ma wasu mutane ilimi, yara da mata da sauran mutane da aka bari ba a tafi jihadi ba, a ba su darasi, a ilmantar da su. Tiyo idan ka duba sai ga ina wasu ƙauyukan idan ka shiga za ka ga cewa har yanzu ana karatu a gindin bishiya. A gare har yanzu wasu guraren ba ma hanya. Ko wani ƙauye da muka je can za mu kai masallaci, muna ji muna kallo, haka muka ajiye motocinmu a gefe can, muka kama tafiya da kafa, don ba yadda za ka yi mota ta shiga gurin, kuma suna nan a ciki. Ni da na tambaye su, nace musu, "Yanzu kuna yin zaɓe idan lokacin siyasa ya zo?" Ce suna yi. Na ce, "Masu yin siyasa suna zuwa nan?" Ya ce suna zuwa. Wallahi abin da ya gaya mu, ya ce suna zuwa. Na ce, "To ku yanzu a ina kuke kenan?" Suka ce, "Ai wallahi mala, yanzu idan mace za ta haifu a nan, to wata ko mu ɗora ta akan jaki." Nan kusa kusa ne fa, kar ka yi tsammanin da nisa, nan kusa kusa ne da headquarter. To ina maganar haƙƙun ta'alim? Kuma akwai haƙƙin su gwamnatoci, dole su sani Allah zai tambaye su, saboda sun ce za su yi, za su yi, haka suka faɗa a kamfen ɗin. Kuma dole ka shirya yadda ka ce za ka yi, kuma Allah zai tambaya ka yi. Sannan al'ummar da ka ce za ka yi mata, ko yanzu idan kuna ji akwai masu rediyo suna zagayawa wani lokaci, in kana sauraron shi da shirye za ka ji wani ya ce shi tun da aka yi dai shi bai san inda ake ciki ba. Wasu kuma su fito su faɗa. To wannan kenan. Abu na biyar a ƙarƙashin wannan akwai haƙƙun tamlik, wato kowane mutum yana da haƙƙin mallaka. Kana da haƙƙin ka fito ka yi sana'a, kana da haƙƙin ka fito ka nemi kuɗi, kana da haƙƙin ka fito a cikin tattalin arziki na ƙasa, kana da haƙƙin mallakar wani abu wanda za a yi maka aiki da shi. Kuma wannan babban haƙƙi ne wanda ya shafi asibitinka, wanda ya shafi abin nan makarantarka, wanda ya shafi sauran wasu abubuwa. Wannan haƙƙi ne, shi ma na daga cikin haƙƙoƙi na rayuwa. Sannan haƙƙul amal, gwamnatoci su samar da mutane haƙƙi, saboda ba a yarda a zauna haka nan kawai ba. Yanzu kuɗaɗe da ake ɓararwa a wasu guraren, da kamfanoni ake yi, da lamarin ba haka ba ne. Amma wasu abubuwan kusan kamar ba su da amfani ake yin su, kuma dole dole ne sai an yi su, saboda ba shawarar mutane ake nema ba, ba ra'ayin mutane ake nema ba, bayan ne al'umma take so ba, a su dai me suke so kawai sai su yi abinsu. Amma ba haka ba, mutum ɗaya za ka same shi in shagonsa ya fara bunƙasa, za ka samu mutum bakwai ko takwas suna cin abinci a wurin. A ce kuɗin gwamnati ya kasa samarwa mutane wasu ma'aikatu da wasu masana'antu, ai da abin ba haka ba. Yanzu ko irin yadda muka ba da misali jiya da wasu mangwarori da suke nuna suna ta zubewa, ai ya kamata a ce an yi kamfanin gyara waɗannan abubuwa. Kai, akwai abubuwa fa da yawa waɗanda suke masu sauƙi da za a iya samar da su, yara su zamanto ba sai sun tagayyara ba, ba sai an rasa aikin ba. Domin saboda wannan ba ita bace manufar. Manufar ita ce cewa a mallake ka ko ta halin ƙaƙa. Wani lokacin sai ga kamar mulkin soja, kamar siyasa. Shi kuma da yake mulkin sai ga ya fito da babbar riga da zanna, bai fito da kaki ba, amma kuma kamar abin da yake kamar na masu kaki ne. Haka za ka ga abu. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata a ce an buɗe wasu sana'o'i iri daban-daban. Yanzu akwai waɗanda idan ka saka su noma za su zai yi aiki akan matsayin shuke-shuke da noma, zai yi wannan. Akwai wanda kafinta ne, akwai wani maƙeri ne, ko akwai wanzanci, akwai wane ne, sana'o'i ga sunan iri daban-daban, wanda dukkan su yawanci in ka kalle su ba sa buƙatar ma wani kuɗi mai yawa, za a iya yin su. To a wannan gabar kuma muna da matsala tamu matasan. Matsalar mu shi ne, da gwamnati za ta yi wannan, to kawai an baka za ka ɗauka ka samu kuɗin banza ne. Ko ka je ka yi aure, ko ka je ka sai kasiya, ko ka je ka sai wata shadda wadda ta fi ƙarfinka, ko kuma ka je ka samu wata waya wanda ita kanta tana neman data, ko baka da kuɗi. An baka saboda a rayar da kai, amma babu. Ina jin waccan gwamnati da ta tafi ta mai tabarau, ai ya yi ƙoƙari wajen cewa a yi noma, a yi waye, a yi waye, ko amma daga ƙarshe wasu wanda suka samu abu ai ba su yi noman ba. Aka zo ana ta abin nan, wani labari ba da ake bayarwa, wani ya samu kuɗin haka kamar tsuntuwa suka faɗo masa, ya ji alar, ya duba ya ga yawan kuɗi, sai ya je sai kasiya wai guda biyu. Eh, to kaga in ba wawa ba zai wannan kasiya baya tafiya sai ka sa masa mai, ko ba ka da hanyar da zaka samu kuɗi, ya za a yi? So ba muna da matsala ko a ɗaya kuma ba a gwamnatance ba. Yanzu in Allah ya buɗa maka kasuwa tana da shago kadai ba, wasu yara uwayensu suna cikin gida, amma ƙoƙari suke su ɗora su akan wata hanya, su rinka cewa ku yi ƙoƙari ku samu naku a shagon ka, za su samu nasu, su rinka maka sata. Yanzu uwarsa ce take saka shi wannan abu. So kaga ai matsala ta yi abin nan sosai. Yanzu ko wasu sana'o'i da da mata suke da shi, ya kamata yanzu a ce ba wani jarin kirki ba ne. Akwai matar da yanzu in ka bata 10,000 shikenan ka gama. 10,000 kacal za ta yi kunun tsamiya, za ta yi komai. Kuma da kunun tsamiyan nan da an sani cewa shi ne za a yi tallansa, mai gidan ya sha, yaran gidan su sha, kuma a sayar, kuma a ci riba. Duk haka ake a yi ɗan wake, yaron gidan ya ci, mai gidan ma ya ci, duka a ciki, a ce musu ala koro. Haka ake yi. To amma yanzu ina duk waɗannan abubuwa sun tafi, ƙarfinmu ya tafi akan sana'ar ma, duka ƙarfin ma sun tafi, babu su. Da idan kana tafiya za ka ga ana toya masa, ana toya ƙosa. Yanzu duk waɗanda suke za ka ga cewa ba mu ba ne. Yawa mu yanzu mata mu ma da Ramadan ma sun mai da watan Ramadan ɗin ma watan roƙo ne. Ga mutum ya ta yawa yanzu Ga abin da za ta yi ba za ta yi ba. Saboda haka Ramadan din ma da Allah ya ce yana raba gafara, shi wani ba abin da ya dame shi da gafarar Allah da yake raba. Abin da ya dame shi kawai shine a bashi albarkacin Ramadan, shi bai da wata albarka da zai samar. Ko ba haka ba? To wannan har yaushe? Kaga kenan lalacin mu ya kai iyaka. Na lokaci yayi ko? So dole ne waɗannan abubuwa muna faɗin su saboda mutane su faɗaka kuma su san wacce irin siyasa ce fa za a yi. 2027 ɗin tana zuwa, ya kamata a san menene za a yi. Mutane su fara ɗaukar mataki tun daga yanzu. Duk wanda ya fito takara, ku zauna da shi, me zai muku? Kawai a yi siyasar keke da keke. Ka san na sani, kuma ni ma na san ka sani. Keke da keke ne shine, saboda in ka je can mun san kuɗi ake rabawa, ba imani ake rabawa. Balle mu ce muna jiran ka ka zo ka ja mu sallah. A duk ba wannan ba ne wallahi. Kawai yaya za a yi, za mu zaɓe ka, eh, ka san fa kuɗi ake bayarwa a can. Eh, na sani. To shikenan, to tunda kuɗi ake rabawa, yaya za ka yi, me za ka mana? Zauna mu yi rubutu, mu je gaban hukumar zaɓe a saka mana hannu, mu je wajen jami'an tsaro a saka hannu, mu saka lauyoyi a yi rubutu. Wannan ɗan takarar ya yi alkawari duk kuɗin nan da aka bayar muna da kaso kaza a ciki, yaranmu kuma kaza, makarantunmu za a yi kaza, duk ka sani. Amma ba za mu barka haka kawai ka zama kawai ka fito daga wani guri kawai ka zo ka nuna mana ka fi mu wayo, kuma sannan mu ba mu da wayo, kuma za ka je karɓan kuɗi kuma da sunanmu. Ya kamata a tsaya a yi keke da keke ko? Sai dai fa in lokacin yayi, duk wani abin da nake gaya muku watsi za ku yi da ni. Haka ne za a ce a ai to malam din me babu, kaga abin nan shikenan, sai ka karɓi take away. Yes, su baka abin nan yar shinkafa a ci, ka ci, ka jefa musu, shikenan away. Ka ci rabanka wallahi, ka ci rabanka. Kuma wallahi in za a tsaya wannan, ina gaya maka, masu takarar ma sai an tantance, ba kowa ne zai fito ya wannan aikin. Amma kowa takara, kowa a tsaya a sake tsari. Allah kai mu lokaci. Kuma duk wannan fa abin da ake, in an yi wannan din ma, kada ka ɗauka shi ba zai ci riba ba. Wallahi yana da hanyoyin cin riba, kuma zai wadatu da komai, kuma zai yi wa mutane adalci, amma kuma ba za a tsaya a yi ba. To masu siyasa ba sa son waɗannan maganganu, ma ko ba a so. Dama Alƙur'ani ba dole sai ya gaya maka duk abin da kake so zai faɗa. Walau ittaba alhaqqu ni ahwa'ahum la fasadati samawati wal ard. Inda za a tsaya duk kullum son zuciyarka za a yi tabi, ba za a yi magana ba, to ai ɓaci za a yi. Saboda haka dole za mu faɗa, mu ba yadda muka iya. A nan za mu aje insha Allah, ba mu dai gama ba, amma gobe ma ɗora kila a wani kason na daban. Na da wasu bayan Allah sun ba da kai magana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. To bayan Allah suka ba da sadakan Qur'ani jiya, wani ya ba da guda shida, ya ce yana roƙon Allah ya kai iyayensa, biya mai bukatu su na alkhairi.
Allah ya biya.
Wani ma ba da guda biyu, shi ma ce yana bukatu na alkhairi, Allah ya biya masa.
Allah ya biya.
Wanda ya ba da guda 11, shi ma ce akan bukatun su na alkhairi, Allah ya biya masa da iyayensa.
Allah Ubangiji ya biya, ya jikan iyaye.
Wani ma ba da Qur'ani guda ɗaya, ya ce Allah kawai ma ya masa ladan kuma ci kansu da rahama.
Allah Ubangiji ya kai musu, ya yi musu rahama. To za mu yi addu'a a nan sai gobe idan Allah ya kai mu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. ربنا هب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.